Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin ne na fi cancanta. Kashi na 15. Marsi, lafiya? Kirkirar murmushi ta yi ta juyo tana kallanta. Babu komai, yunwa kawai nake ji. Kanan ta yi kasake tana kallanta alamar rashin yarda. Har ta buɗe baki za ta mata magana, sai kuma ta fasa. Tana gama shiryawa, ta ɗau handbag ɗinta, ta mata sallama ta fita. Tana ganin ta fita, ta fashe da kuka, ta faɗa kan gado. Kamar wacce aka tsikara ta miƙe da sauri ta ɗau handbag ɗinta. Kaya set biyu ta ɗiba ta saka, ta ɗau duk wani abin da za ta yi amfani da shi ta saka ta fito. Side ɗin Iya ta nufa, ta yi sallama ta shiga. Iya da ke zaune a ɗan ƙaramin falonta tana breakfast ta ɗago da mamaki. "Mairo, yau ke ce a gidan nawa?" Duk hankalin da take ciki sai da ta ɗan dara. "Gidanki kuma? Ɓangaren ki zaki ce. Oho, ko ma menene? Yaushe rabanki da nan?" Zama ta yi kan kujera tana cewa, "Yau kawai ji ne ina son ganin ki. Wani ma na zo na miki." Iya ta ajiye kofin hannunta tana zaro ido. "A'a wallahi bana son yana dan na san sai kin sa ni ciwon kai." Cuno baki Maryam ta yi ta kwanta akan kujera ta juya mata baya. "Allah zaki sani Mairo, ina ma magana kina juya min baya. Ai gara dai Rayyani ya zo ya kwashe ki ku tafi ku huta." Banza da ita ta yi ta ƙarace surutun da ta gama. A haka bacci ya kwashe ta. Yau tun safe Ammi bata ga Maryam ba, Iya ce take sanar da ita tana ɓangaren ta. Wai yau a can za ta mata uni. Murmushi Ammi ta yi kawai bata ce komai ba. Ina ranar wuni Maryam ta yi da matsanancin ciwon kai, amma bata faɗa ma kowa ba. Bayan da Iya bata yi da ita bata koma ɓangaren su ba, amma taki haka nan ta hakura suka kwana a ɓangaren nata. Wasa wasa kwananta 3 a ɓangaren Iya. Kanan ta yi Ammi ta yi akan ta dawo, amma ta kiya, wai ita wajen Iya za ta zauna. Kwana 3 kenan kullum Rayyan na shiga side ɗin su Ammi ko zai ga Maryam dan ya bata sakonta. Da daddare lokacin Abi na zaune a falo shi da ƴaƴan nasa duka su uku, dan Raihan ya zo weekend. Iya ce ta shigo a guje tana kuka. Ami ta miƙe da sauri ta tare ta tana tambayar ta, "Lafiya?" "Mairo, Mairo ba ta numfashi. Wayyo, Mairo ta mutu." A guje Rayyan ya fita ya nufi side ɗin Iya. Ganin ba kowa a falo ya sa ya shige bedroom ɗin. Kwance ya same ta kan gado, idanuwanta a lumshe, ba ta numfashi. Gabansa ne ya rinka faɗuwa, idanuwansa suka ciko da kwalla. Raihan ya karaso ɗakin sauri yana cewa, "Bro, do something." Kasa komai Rayyan yayi, ganin haka yasa Raihan ya sunkume ta yayi mota da ita. Sai a lokacin Rayyan yayi bayansa yana hawaye. Asibitin da Rayyan ke aiki suka yi da ita. Kwananta 3 bata san inda kanta yake ba saboda jininta da yayi mugun hawa. A rana ta huɗu ta dawo cikin hayyacinta. Lokacin ba kowa ɗakin sai Rayyan. Yana daga gefen ta riƙe da hannunta yana aikin kallonta. A rana ta huɗu ta dawo cikin hayyacinta, lokacin ba kowa ɗakin sai Rayyan. Yana daga gefen ta zaune ya riƙe hannuwanta yana aikin kallonta. A hankali ta buɗe ido tana kallon silin ɗin ɗakin da mamaki. Gefen ta ya juya a hankali. Ganin haka yasa yayi saurin sakar mata hannu ya juya fuska. Ƙoƙarin miƙewa ta yayi saurin riƙe kafafuwanta. "Ina zaki? Baki ga drip a hannunki ba ne?" A hankali ta koma ta kwanta ta juya fuska can gefen. Hawaye suka soma zarya a fuskarta. Kallonta ya tsayaye na 'yan mintuna ya limshe ido tare da buɗe su a hankali. "Why are you crying?" Ya furta a hankali cikin murya mai sanyi ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ka kika yafe min duk da irin rokan da na maka. Na daɗe da yafe miki laifukan da kika yi min, Pretty." Ba shiri ta miƙe zaune da sauri da mamaki tana kallon shi. Gyaɗa kai yayi ya tako gabanta ya zauna akan kujera tare da riƙo hannayenta. "I so much love you, Pretty. Duk abin da nake yi ina yi ne kawai don ki gane mistake ɗin da kika yi a baya." Rushewa ta yi da kuka tana kallon ƙwayar idanuwansa. "Na gane kuskure na bro, na gane. I'm sorry." Ba saurin katse ta yi ta hanyar sa yatsarsa a lips ɗinsa. "It's okay, stop crying. Ko kina so ni ma na yi kukan ne?" Girgiza kai ta yi da sauri ta ƙara fashewa da kuka. Ya rungumo ta jikinsa yana shafa bayanta a hankali. "Ya isa haka, bana son kukanki." Ya ɗago ta tare da tallafo fuskarta da hannayen shi. "Stop crying. Ina tare da ke, kin ji?" Kai ta gyaɗa tana murmushi ta ƙara rungume shi. Matse ta yi sosai a jikinsa, yana jin wani nishaɗi na shiga kowace kafa na jikinsa. Ammi ce ta shigo ɗakin da sallama, Kanan na biye da ita. Ture shi Maryam ta yi da sauri tana muzurai tare da dukar da kanta kasa. "Ammi, mun yi shigan sauri, da mun sani mun yi locking." Harara Maryam ta wurga mata, ta sa hannu ta matsa bakinta tana dariya. "Au, na yi shiru." Shi gogon yayi kamar ba su gansu ba, ya miƙe yana yar murmushi. "Sannu da zuwa, mai Ammi." Ya nuna mata kujera da ya tashi akai. "Zauna."
Ba musu ta zauna tana kallon shi da fara'a. Ya jikin nata? Da sauƙi alhamdulillah, ya ce yana kallon Maryam din. Ita ko Maryam ji tayi kamar ta nutse kasa dan kunya. Har ta buɗe baki za ta gaida Amin ta ji tana cewa, "Sannu Maryam, ashe kin farka, ya jikin?" Kanta a kasa ta ce, "Da sauƙi Ammi." Ita dai Ammi ta gane dalilin dukar da kan, amma ta share suka ci gaba da hira. Kanan ta zuba mata tuwon semon da suka kawo da miyar ɗanyen kuɓewa da ya ji naman rago. Daidai lokacin Rayyan ya dawo, dan dama ya bar ɗakin. Kanan, me haka? Juyowa dukansu suka yi suna kallon shi da alamar tambaya. Plate ɗin ya fuske a hannun Maryam ya dungura maka nan ɗin fuska a haɗe. Mutum ba shi da lafiya ki haɗa ta da tuwo? Haba Ammi ta riƙe da mamaki tana kallon shi. Rayyan a gabana baki ya cuno gaba yana gungune. Ammi, light abinci ya kamata ta ci ba wannan ba. Kanan sai ƙunshi dariya take. Ita ko Maryam kanta na kasa, jin abin take kamar a mafarki. Ko kunya ya karasa ya so mu haɗa mata tea. Haɗi da haɗa rai yayi yana kallon Kanan. Matsa mana. Da gudu ta matsa kusa da Ami ta tsaya suna kallon mamaki. Zama yayi kan gadon yana kallon ta. Na san kina jin yunwa, tashi ki sha tea. Don't mind. Kanan ba ta da hankali. Nonnokewa Maryam ta soma cike da kunya. Kanan ta kyalkyale da dariya. Salon naku love din na burge ni. Ami ta miƙe da sauri ta ɗau handbag ɗinta. Rayyan, zaka zo gida ka same ni, da ni kake ai. Murmushi yana so sakeyarsa da ɗayan hannun. Amina, Amina, me kuma na yi? A'a, baka yi komai ba. Ta juya ta kalli Maryam da ke ta sadda kai cike da kunya. Sake jikinki Maryam, ai bar muku asibitin za mu yi tunda wannan mara kunya ya kore mu. Allah ya ƙara sauƙi, kin ji? Kai kawai ta iya gidawa. Ammi ta juya ta bar ɗakin tana murmushi. Kanan ta galla maharara da ke tsaye har lokacin tana kallon su. Fita dalla ki ba mutane wuri. Ke wanda zai aure ki ya aura ma kanshi. Turo baki ta yi, to me kuma na yi? Aje team. Aje tin yayi ya bita ta fita daga ɗakin a guje tana dariya. Raka su yayi harabar asibitin ya dawo ɗakin kwance ya same ta ta matsar da tin gefe. Pretty, za mu yi rigima da ke idan baki tashi kin sha tea ɗin nan ba. Idanuwanta ta lumshe. Ta zungura baki ta ce, ni na koshi, bacci nake ji. Bata ankara ba ya miƙar da ita zaune. Ya raba ta da jikin shi. Ai baki isa ba. Kwanan ki 3 baki ci komai ba, yanzu ki ce kin koshi. Cup din ya kawo saitin bakinta ta kauda kai tana taɓe fuska. Ni fa yarayyan na koshi. Ta buɗe ido a hankali, idanuwansu suka sarke da na juna. Idan kina son raina yayi fari ki sha, in kuma kina son bacin raina to. Ba tare da bata lokaci ba ta buɗe bakin a hankali ya ɗan yi murmushi. Ko kefa da kansa ya rinka bata tin tana sha sosai, sannan ya kalle ta. Duk kunyan shi ya biya addabe ta, gashi ya koran mata suka nan. Ina ranar suna tare, duk medication ɗinta idan time yayi shi ke mata da kansa. Sosai ta ji daɗin zama da shi. Sai bata labarin dariya yake tana ta dariya. Da daddare Ami ta aiko direba ya kawo musu abinci da kayan da za ta sauya. Fried rice ne da farfesun kaji, sai fruit salad da zoɓo mai sanyi. Lokacin da ya buɗe abincin ta fito daga ban ɗaki kenan ta yi alwala. Dagowaye ya kalle ta, ta kau da kai da sauri don kunyarsa take ji yanzu. Sallaya ya shimfiɗa mata tare da miƙo mata hijab ta sa ta tada sallah. Tana idarwa ya juyo ya kalle ta. Me zaki ci? Ta yatsa na fuska. Ni na koshi. Nan da nan ya haɗe rai. Kin ga abin da bana so ko? Farfesun ya zuba a plate ya matso kusa da ita. Pretty, eat. Ta zumburo baki. Ya Rayyan, ni na koshi. Bai ce komai bai miƙe ya zuba zoɓo a cup ya zauna akan kujera yana sha a hankali. Jikinta ne yayi sanyi dan ta san fushi yayi. Spoon ɗin ta ɗauka ta soma cin abincin a hankali tana yatsuna fuska. Tunda ta fara yake kallonta, da ta ɗan ɗago sai ya wayance ya kauda kai. Tas ta cinye ta miƙe riƙe da plate ɗin ta kawo gaban shi. I'm sorry bro, gashi na cinye. Kauda fuska ya gefe, nan da nan hawaye suka cika idanta. Ta juya za ta bar wajen, da hanzari ya riko hannunta ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Me yasa kike son kuka Pretty? Kar ki kuka, na hakura. Matse ta yi a jikinsa ta lafe, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Tun ta ɗanyi nauyi yasa ya ɗauke ta cak ya ɗaura ta akan gado. Washe gari da safe aka sallame su suka dawo gida. Tun daga ranar suka shiga wasan ɓuya da shi. Makaranta ta ci gaba da zuwa dan yanzu suna SS3 ne, first time sun kusa yin WAEC. Shirye-shirye aka ci gaba da yi na bikin su Kanan. Yau suna zaune a falo da daddare, Ammi ta kalli su Kanan da ke gefenta suna kallon fim a MBC Bollywood. Cikin satin nan insha Allah za mu je Dubai sayo kayan biki tunda yana ta gabatowa. Cak Maryam ta miƙe ta dawo inda Ammi ke zaune. Ammi, da mu za a tare dai da Kanan za mu ke ban sani ba, sai kin tambaye mijinki, kin san shi bauɗaɗɗen mutum ne. Turo baki ta yi. Ammi, mu tafi kawai in dai kin yarda shi kenan.
A'a, ba ruwa na, ki tambaye shi, idan ya yarda ai shikenan. Gobe ma nake so mu fara neman visa. Jin haka yasa Maryam miƙewa ta bar falon da sauri, side ɗin Rayyan ta shiga da sallama. Zaune ta same sa a tsakiyar gado yana latsa-latsa a laptop ɗinsa. Jin muryar ta yasa ya ɗago da sauri yana kallon ta. "Pretty, kin kyauta." Matsowa ta ta zauna kusa da shi tana wasa da zubban hannunta. "Ya Rayyan, sannu da aiki." Kallanta yayi na ɗan seconds, ya saki murmushi mai sauti. "Ya dai Pretty, me kike so? Tell me. Dan na san da abin da kike so shi yasa kika iso. Ki faɗa ko ma menene, I'm ready, amma ban da fita wani waje." Shagwabe fuska ta yi, "Habaya, kaga fa su Amini za su Dubai, shine ni ma zan bi su mu je tare." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Idan suka tashi dawowa me za mu musu mu tarbe su?" Murtake fuska ta yi tana kallon sa. Lalle ma ya Rayyan ɗin nan, wato ya bata amsa cikin magana kenan. Shi ko gogan mursisi yayi kamar ba shi yayi maganar ba, sai ma ci gaba da aikin da yake yi a laptop ɗinsa yayi. Bata ce komai ba, ta miƙe tana ƙoƙarin barin ɗakin. "Pretty," ya kira sunanta cikin sanyin murya. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ta kowaye ya zo inda take, har lokacin bata daina turo baki ba. Juyo da ita yayi suna facing ɗin juna, janyo ta yayi jikinsa, ya riƙe kanta, ya haɗa bakin shi da nata. Kar ku so ku ga idon Mairo a wannan lokacin. Cikin salo da ƙwarewa yake shan bakin nata a hankali. Ganin abin nashi na so ya wuce wuri yasa ta fuske da ƙarfi daga rikon da ya mata. Lokaci guda idanuwan shi suka rine, ya dago idanuwan shi yana kallon ta cikin dasasshiyar murya. "Please Pretty, kar ki je, kar ki je, kin ji? Bana so ki nesa da ni." Bata ce komai ba ta bar ɗakin da sauri ta yi part ɗinsu. Abi kawai ta samu a falo, ta mai sannu ta haura zuwa ɗakin su. Washe gari da safe ya shiga falon bayan yayi shirin fita aiki. Zama yayi akan dining suka gaisa da Ammi da su Iya. Da lokacin Abi bai tashi bacci ba. Kanan da Maryam suka sauko dukansu cikin shirin makaranta. Kallo ɗaya Maryam ta mai ta kau da kai, su Ammi ta gaishar, sannan ta ɗan kalle ta ta gaida shi. Ammi ta ce, "Yauwa Rayyan, ka sauke Maryam a makaranta dan Kanan na da text 7:30, gashi yanzu 7:15. In ya so sai direba ya kai Kanan." To, ya ce, ya ɗau tea ya kurɓa tare da ɗaukan briefcase ɗinsa. "Rayyanu, bana son iskanci fa." Dariya ya bar falon tare da musu sai ya dawo. Haka Maryam ta shiga motar sai turo baki take, shi ko lokaci zuwa lokaci yakan kalle ta tare da sakan lallausan murmushi. A bakin gate ɗin makaranta yayi parking, buɗe kofan ta yi ƙoƙarin yi ya sa lock, ta juyo ta kalle shi da mamaki. "Pretty, ni ko?" Ta murguɗa baki. "Ni ka buɗe min ƙofa, na yi latti." Kwaikwayon yanda ta yi magana yayi ya ce, "Ni sai kin ce in yi haƙuri zan buɗe." Dan murmushi ta yi ta ƙara shagwabe fuska. "Dan Allah bro, ka bari na je, just 4 days fa za mu yi mu dawo." "Please Pretty, mun riga mun gama wannan magana, ki bar su su tafi, kin ji? You know bana son musu." Kai ta gyada. "Shikenan, na hakura, please, na yi latti." Lock ɗin ya buɗe mata, ya sa hannu a aljihu ya ciro 500 ya mika mata. "Gashi, idan zaki siya wani abu an zan zo da kaina na ɗauke ki, kin ji?" Amsa ta yi ta mai godiya ta fita ta shiga makaranta da sauri. A ranar suka shirya da kawarta Husna, amaryar Rayyan. Nan suka soma tsare-tsaren yadda bikin zai kasance, don bata tsara komai ba, tana kewar kawar nata. Bayan da Ammi bata yi da Rayyan ya bar Maryam su tafi tare ba, kememe yake. Haka suka gaji suka ƙyale shi. Ranar Juma'a da daddare jirgin su Ammi ta tashi zuwa Dubai. Tun suna hanyar dawowa Maryam take kuka. Lallashin duniya Rayyan yayi, amma ta ki shiru har yayi hanyar gidansu Abi, sai kuma ya juyo kan motar suka nufi gidansu. Hon yayi mai gadin su ya buɗe mai kofan, don kullum idan ya taso aiki yana zuwa gidan, sai dai yayi parking. Maryam ta dago kai, ganin sa a gidan yasa ta kalle shi da mamaki. "Ya Rayyan, me muka zo yi nan? Mun fa bar Iya ita kadai, Abi yayi tafiya shi ma." "Na sani," ya ce ya buɗe murfin kofan ya fita. Ya zagaya ya buɗe mata tare da mika mata hannu. "Mu je ko?" Nan fa ido ya rena fata. "Ya Rayyan, please, mu tafi gida." "Please mana Pretty, zan ɗau ɗaya system ɗina ne sai mu tafi." Zama ta gyara tare da turo baki. "To ka je ka ɗauko, ina jiran ka." Dan murmushi yayi ba tare da bata lokaci ba ya sure ta. Tana ta wutsi wutsi yayi ciki da ita. Bai dire ta a ko ina ba sai kan katifan, sai kan katafaren gadon shi. Ta miƙe zaune cikin kuka. "Dan Allah ya Rayyan, mu tafi." Bai ce mata komai bai sauka daga kan gadon ya shiga toilet. Yayo alwala ya fito yana warware hannun rigarsa. "Tashi Pretty, ki alwala mai sallah." Ta turo baki ta kauda kai. Murmushi ya sake mai sauti ya shimfiɗa sallah ya tada sallah. Tana ganin haka ita ma ta miƙe ta shiga ta yi alwala ta fito. Nata sallan ta yi a can gefe ta idar, ta tattara sallayar ta ajiye gefe, ta dawo ta zauna. "Ya Rayyan, addu'an bai isa ba ne? Please ka ɗauka ka tashi mu tafi gida." Sai da ya shafa sannan ya juyo yana kallon ta. "Nan ma ai gida ne, gidanki ne ma.
Ta kauda kai gefe. Ya miƙe ya ɗauko system ɗin a cikin wardrobe, ya dawo kusa da ita. Ya zauna yana ƙoƙarin kunnawa. Ki kaɗai ce baki san congrats na filin da na siya ba. Na yi ma Ammi ai ranar da ta faɗa mana. Ya ɗago suka haɗo ido, sannan ya mai da kai. Ammi ce ta siyo ko Ammi ne ta siya ko ni? Ta shagwabe fuska. To congratulations, Allah ya sa a fara a sa'a. Amin, ya amsa tare da yin murmushi. To tunda ka ɗauka mu tafi. Pretty rigima. Bari na ɗan gama abin da nake yi, please. Ya daɗe yana dube-dube a ciki har lokaci ya soma kurewa. Ya ɗago ya ga tana gyangyaɗi, ya ce, "Pretty, kwanta da kyau mana." Zumbur ta miƙe zaune. A'a, ni ba bacci nake ji ba, please mu je gida. Bai amsa mata ba, sai ma cewa da yayi, Zo ki ga wani zane da aka yi min na yadda za a gina asibitin." Ba musu ta matso ta zauna kusa da shi har suna gugan juna. Yar ya ji a jikinsa, ya dan kalle ta, ya ga system ɗin take kallo, tana cewa, "Wow, amma ni ban gane yanda abin yake ba." Yanda zanen yake so ma nuna mata, yana mata bayani lokaci lokaci takan yi hamma tana ci gaba da kallon abin da yake nuna mata. Jin shiru yasa ya dago ya ga tayi bacci akan kafadarsa. Ya dan yi murmushi ya kwantar da ita kan gadon, ya rufe ta da bargo. Ya daɗe yana aiki a system din, sannan ya miƙe ya rufe ko ina, ya dawo ya shiga yayi wanka ya fito. Kayan bacci yasa ya hau kan gadon gefen ta ya kwanta. Ya juyo yana kallon kyakkyawar fuskar ta. Washe gari ƙarfe 6 na asuba ta buɗe ido. Bata gansa ba, ta miƙe da sauri ta duba agogon da ke manne a ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a hankali cikin rudewa. Ba tare da bata lokaci ba ta sako daga kan gadon ta fada toilet. Wankan ta soma, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Har ta zame tawul ɗin jikinta za ta ɗaura zani, ya turo kofan ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Ihu ta sake ta tsugunna da sauri ta sa hannayenta tana kakkare kirjinta. Wayyo, dan Allah ya Rayyan, ka fita. Ko gizo bai yi ba ya tako a hankali ya ƙaraso inda take, hannu ya sa ya ɗago ta yana kallon ƙwayar idanuwanta. Nan da nan ta fashe da kuka tana tuttura baki. Ni ka fita na sa kaya. Ta rantsa idanuwanta da sauri, ganin yaki sakinta ya sa ta faɗa jikinsa ta ƙara matsa jikinta tana ci gaba da kuka. Zanin ya ɗauko da hannu ɗaya ya jefa mata, har lokacin tana jikin shi, bakin shi ya kai saitin kunnenta. Muryarsa na rawa ya ce, "I am your husband, ki daina ɓoye min kanki, please." Bata ce mai komai ba sai jikinta da take ta rawa, har lokacin bata daina kuka ba. Dago kanta yayi ya ce, "Buɗe idanuwanki ki kalle ni." Da kyar ta iya buɗe idanta ta zuba su akan shi. Ina son ki a duk yanda kike, komai naki yayi min. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ki riƙe ni amana, kin ji? Kai ta gida ta sake rungume shi tana hawaye. Daukan ta yayi cak ya daura ta akan gadon. Rintsa ido tayi da sauri ta sa hannayenta tana ƙara kirjinta. A hankali ya haɗe bakin shi da nata. Mutsu mutsu ta soma na son guduwa. Ya daɗe yana shan bakinta kamar tsohon maye. Ganin abin nashi ba na karewa ba ne yasa ta fashe da kuka tana tutture shi. Please, please, ka daina ya Rayyan. A wahale ya dago kansa yana kallanta, duk da har lokacin idanuwanta a rufe yake. Yace, In daina ba kya so ko?" Ta girgiza mai kai alamar eh, tana ci gaba da kuka sosai. Goshinta ya sumbata ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Thank you, wannan ma kaɗai ya sa ni farin ciki. Ya miƙe da ƙyar ya bar ɗakin yana riƙe da cikinsa. Yana fita ta miƙe da sauri ta shiga toilet. Dole sai da ta kare yin wanka sannan ta yi sallah. Tsintar kanta ta yi da tunanin abin da ya mata ɗazu. Lokaci zuwa lokaci takan yi murmushi tare da shafo lips ɗinta. Ganin garin yayo haske yasa ta ɗaga kai ta ƙara kallon agogon ɗakin. 7 da kusan rabi na safe ta miƙe da sauri ta naɗe sallayan ta aje ta fito daga ɗakin. Kwance ta same sa akan kujera a falon, ya lumshe idanuwarsa kamar mai bacci. Kicin ta shiga a gurguje dan yau Monday tana da test a makaranta. Store ta leka ta ɗauko Indomie guda uku ta fito, gas ta kunna ta soma kici kicin ɗaurawa. Kifi ta ɗauko da kayan miya a fridge. Cikin 'yan mintuna ta gama Indomie ta sauke ta ɗaura ruwan tea. Falon ta fito, har lokacin yana kwance akan kujera. Zagayowa ta yi gabansa ta tsaya tana kallon sa, so take ta tashe shi amma kunya ya hana ta. Ya dai, kina son wani abu ne? Kamar ta zira a guje ta ji, sai kuma ta dake ta tsaya tana kallon shi, idanuwan shi a lumshe kamar ba shi yayi maganar ba. 7:30 ya wuce an ina so na je school saboda ina da test yau. Bai ce komai ba, bai kuma nuna ya ji abin da ta ce ba. Ta zunguro baki ta bar falon ta shiga ɗakinta. Bakin gado ta zauna, can kuma ta miƙe ta shiga ɗakinsa ta ɗauko wayanta ta dawo nata ɗakin. Ta daɗe tana buga game sannan ta tuna da ruwan da ta ɗaura a gas. Ta fito da sauri, bata gansa a falon ba. Ta shiga kicin ta kashe gas ɗin, ta juya ruwan a flask, ta fito ta ɗaura akan dining. Indomie ta koma ta ɗauko da plate ta fito. Daidai nan ya fito daga ɗakinsa sanye da black T-shirt mai ratsin farin da blue jeans, hannunsa ɗaure da agogon azurfa mai kyau. Gaba ɗaya falon ya gauraye da ƙamshin turarensa.
Kan dining ɗin ya zauna, ya ƙaraso ta ajiye flask ɗin, ta buɗe, ta janyo plate, ta zuba masa tasa fork, ta tura masa a gabansa. "I'm sorry, na ga ba komai ne a gidan shi yasa." Bai ce mata komai ba, sai ma abincin da ya zuba mai ido. Fuskar nan tasa ta yi matuƙar kyau. Ta haɗa masa tea mai kauri ta ajiye mai, sannan ta zuba indomin kaɗan, ta zauna ta soma ci a hankali. Matso da kujeransa yayi kusa da nasa. Matso da kujeran shi yayi kusa da nata, ya dauna shi ya juye a nata, yana kallon fuskarta. Fork ɗin ta ajiye kanta a kasa. "Pretty it." Kasa dagowa ta yi don kunyarsa take ji sosai. "Ko na baki a baki?" Ta girgiza kai da sauri. "To ki ci mu tafi ko?" Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin ne na fi cancanta. Kashi na 15. Marsi, lafiya? Kirkirar murmushi ta yi, ta juyo tana kallanta. "Babu komai, yunwa kawai nake ji." Kanan ta yi ka sake tana kallanta alamar rashin yarda. Har ta buɗe baki za ta mata magana, sai kuma ta fasa. Tana gama shiryawa, ta ɗau handbag ɗinta, ta mata sallama ta fita. Tana ganin ta fita, ta fashe da kuka, ta faɗa kan gado. Kamar wacce aka tsikara ta miƙe da sauri, ta ɗau handbag ɗinta. Kaya set biyu ta ɗiba ta saka, ta ɗau duk wani abin da za ta yi amfani da shi ta saka ta fito. Side ɗin Iya ta nufa, ta yi sallama ta shiga. Iya da ke zaune a ɗan ƙaramin falonta tana breakfast ta ɗago da mamaki. "Mairo, yau ke ce a gidan nawa?" Duk hankalin da take ciki sai da ta ɗan dara. "Gidanki kuma? Ɓangaren ki zaki ce. Oho, ko ma menene, yaushe rabanki da nan?" Zama ta yi kan kujera tana cewa, "Yau kawai ji ne ina son ganin ki. Wani ma na zo na miki." Iya ta ajiye kofin hannunta tana zaro ido. "A'a wallahi bana son yana, dan na san sai kin sa ni ciwon kai." Cuno baki Maryam ta yi, ta kwanta akan kujera, ta juya mata baya. "Allah zaki sani Mairo, ina ma magana kina juya min baya. Ai gara dai Rayyani ya zo ya kwashe ki ku tafi ku huta." Banza da ita ta yi, ta ƙarace surutun da ta gama. A haka bacci ya kwashe ta. Yau tun safe Amme bata ga Maryam.